To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya kaure tsakanin 'yan sandan RR na garin Maiduguri da kuma 'yan sifiliyan JTF. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da su wa'innan 'yan sanda suke zargin wani ɗan sifiliyan JTF ya yi laifi. To daga nan kuma inda suka kama mutum biyu a cikinsu suka tafi da su ofis ɗinsu. Ganin haka sai wani shugaba daga cikin wannan 'yan sifiliyan JTF inda ya kira waya ya ce ma wani wanda yake kusa dai kamar a ce mataimakinsa ne, inda ya ce lallai ya bi sahu wajen 'yan sanda domin ya ji menene laifin da wa'innan ma'aikata suka yi su biyu, tunda dai an ga cewar dukkaninsu abokan aiki ne kuma ana tare, tunda kowa ya san dai irin abubuwan da ke faruwa a jihar Borno na ta'addancin da 'yan ta'adda suke yi na Boko Haramu, wanda kuma ko da lokaci wa'innan sifiliyan JTF suna yin bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewar an yaƙi wa'innan 'yan ta'adda. To amma abin da zai baka haushi, shi kan shi wanda aka tura domin ya bi kadu, shi ma a ƙarshe dai suka riƙe shi inda suka ci gaba da azabtar da shi, kamar dai yadda wannan bawan Allah yake bayani. Wa'innan mutane lalle an azabtar da su wuce tunani. Daga baya sai suka ce lalle ba za a saki wa'innan mutane biyu da aka kama ba, duk da dai ba su ne suka yi laifi ba, dole sai asalin wannan mai laifi ya bayyana a wannan ofishi na RR, wanda kuma a ƙarshe aka mishi waya ya zo da kafarsa. To amma tun da ya zo sai aka kulle shi inda suka ci gaba da dukansa, wanda a ƙarshe kafin wayewar gari tuni wannan bawan Allah shi sun kashe shi. Sannan su kuma wayannan mutum uku da suka rage a hannunsu, su kuma an musu jina-jina, wanda a halin yanzu dukkaninsu an kwantar da su asibiti, su ma lalle babu garantin za su iya rayuwa. Domin dai lalle YouTube ba su bari a sa kowane kalan bidiyo ne, da mun sa muku cikakken bidiyon ku ga irin dukan da aka yi ma wa'annan mutane, domin duk mai imani idan ya ga dukan da aka yi wa'annan mutane dole sai ya tausaya musu. Domin dai shi ɗan banga ɗaya da aka tattauna da shi, idan kun ji irin bayanan da ya ba da cewar lalle idan kana jin kashi sai an maka bulala 10, in ka ce kana jin fitsari za a yi maka bulala 10, sannan idan mutum biyu suka kawo ma ziyara to lalle kowanne ɗaya dalilin shi sai an ma bulala 10, idan mutum 20 ne suka zo za a ƙirga bulala goma goma sau 20, haka za a dinga maka har sai sun ƙare. Haka dai aka ci gaba da azabtar da wayannan mutane. To dalilin da yasa ɗaya ya mutu daga cikin su kenan. Abin da zai baka haushi shine mu ɗan Najeriya ko da wani lokaci shi in ya samu dama ba Allah Allah yake ya taimaki ɗan uwansa ba, a'a, shi ɗan Najeriya wurin da yake kawai shine inda ya samu dama ya cutar da ɗan uwansa shine kawai abin da ya fi mishi. Amma ni dai in ba tsabar jahilci da wawanci ba da rashin sanin ya kamata, babu yadda za a yi a ce mutumin nan abokin aikin ka ne, wanda kuma kowa san cewa irin ƙoƙarin da civilian JTF suke a jihar Borno ba a samu wani ma'aikaci da ya kai su ƙoƙari ba, ko da ko ya kai girman soja, amma kuma a ce wai su kansu ba su da alfarma har a ce za a iya kama su daga cikin su a musu irin wannan cin mutunci. Kuma ni wani lokaci ma ina ganin kamar laifin su ne, bai kamata a ce ku kuna riƙe da bindiga ba, su ma suna riƙe da bindiga, alhalin maza ne kuma maza ne, kuma kowane wannan bindiga gwamnati ta bashi ta ɗauka ta bashi, sannan har su ce su kama ku su muku irin wannan rashin mutuncin, wai ba ku maimakon kurama, a'a ku ba kurama ba. Wanda ƙa'ida ta doka babu inda aka ce lalle soja ya kama ɗan sanda ya buge shi, ko kuma ɗan sanda ya kama soja ya buge shi, haka kuma ba a ce ɗan manga ya kama ɗan sanda ya buge shi ba. Idan an samu saɓani dole dama ana iya bin hanya da ya kamata a sulhunta, domin kamar an yadda Hausawa suke cewa tsakanin harshe da haƙori ma suna yin faɗa, kuma ana samu a sulhunta su. To barantana kuma mutane a ce da sun samu sulhu tsakaninsu a matsayinsu na ma'aikata, wanda dama ko da wani lokaci an aje su ne domin idan jama'a sun yi sulhu su sulhunta su. To amma kuma sai ya zamanto su ba su da imani, yasu yasu idan suka faɗa tsakaninsu ba za su iya sulhu ba, sai dai wani ya kama wani ya kashe shi. To kaga wannan ta'addanci ne, kuma irin wannan ta'addancin da ake yi a ƙasar nan tamu Najeriya kuna ganin lalle shine fa yasa wannan civilian JTF lalle suka shiga wannan aikin domin su samu su kawo ƙarshen wannan al'amari. To sai gashi kuma su da suke son lalle su tabbatar da cewa wannan ta'addanci an kawo ƙarshen sa, sai gashi kuma su aka kama ana ma wannan rashin mutunci. To kaga wannan abun bai kamata ba, lalle ya kamata duk wanda suke da sa hannu a cikin wannan al'amari na ta'addanci nan, to ya kamata gwamnati ta zakulo su kuma ta hukunta su, domin idan ba haka aka yi ba babu wanda zai iya kiyayewa nan gaba kuma wani hakan zai sake faruwa. Domin su kamar yadda suke bayyanawa baccin an da ƴan uwansu suna cewa wai daga baya su ɗauki fansa, wannan magana banza ce. Kowa san irin wannan abun a ƙasar nan tamu Najeriya, in dai ya riga ya faru to lokacin da aka yi maka abu a wannan lokacin ne ya kamata ka tashi karama. Matuƙar baka tashi karama ba har ka bari zuwa wani lokaci kuma ka ce zaka ɗauki fansa, to lalle a ƙarshe kai abun akan ka zai ƙare. Na farko an kama ɗan uwanka an raunata shi, sannan kuma kai da kace kai ma Za ka ɗauki fansa, haka za a kama ka a raunata ba a raunata ka. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata haka mafarauta suka dawo daga farauta inda suka biyo ta jihar Edo, kuna ganin yadda arna suka kama su, suka musu kisan gilla, wanda kuma aka ce lalle za a biya diya, kuma za a ɗauki duk wani mataki wanda ya kamata na doka akan wanda suka wannan aika aika. Amma kuna ganin wannan magana shiru kenan, babu wani mataki da aka ɗauka. Shin koma wani abu a ɗauka a rage ma iyalansu raɗaɗi, ba a ɗauka aka bayar ba, wanda kuma yanda iyalansu ma za su matsa da magana a kafafen sada zumunta, a ƙarshe sai ga an ayyana su a cikin masu laifi, wanda kuma za a ga cikin awa 24 duk inda suke an kawo musu an ci mutuncin su, wanda kuma kowa ya ga lokacin da aka kona mazajen su inda aka fitar da faifan bidiyo, kuna ganin ana banka musu ta da ransu. Wayannan mutane suna ji suna ganin haka suka mutu, wanda ko inda nan arewacin Najeriya ne haka ta faru, in aka tura 'yan sanda a unguwar da abin ya faru, duk wanda yake wannan anguwa sai an kama shi. Kai ko biyowa kai ta wannan hanya ka wuce, lalle wannan laifin sai ya shafe ka, wanda kuma kun san cewa a tsarin dokar kasa lalle laifin wani bai kamata ya shafi wani ba. A'a, iya cewa aka wanda ya laifi ne za a kama shi. To amma su 'yan sanda idan an zo kame duka suke kamawa, sai su ce wai za a je a bincike ne, wanda kuma ko da ai bincike, kai da baka da laifin ba sakin ka za a yi ba, dukan ku za a hada da wanda ya laifin da wanda bai laifin ba, dukan ku a kai ku gidan yara tsare ku. Kuma haka ta sha faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Sunanka?
Sunana Muhammad Yakubu.
Sunanka Muhammad Yakubu.
Na'am.
Na ga mutanen ku a kwance a asibiti har guda biyu, kuma na ga alamun shatin bulala a jikinsu, ɗayan ma na ga har bayansa da ciwo, baya iya zama.
Na'am.
So za ka iya ba mu bayanin me ya faru?
Kwarai ma kuwa. Wato antisocial vice ne suka shigo angonmu patrol kwashe. Antisocial vice ne suka shigo angonmu kwashe patrol. Da suka shiga angonmu sai suka riza da yaron mu guda ɗaya ana baba. Sun riza ta je bayan kasa ne, zai sa uniform nasa ya je patrol, za su fita operation.
Ok, antisocial vice suka kama shi.
Antisocial vice. Da suka kama sa, akwai gatari a hannunsa kuma ga ID card nasa, dama yana aiki a Jerima fa ne da pass nasa. Sai ya musu bayani shi ba ga inda zai je, ga pass nasa, ba a nan ma yake aiki ba, amma sarkin sai yana nan za su fita operation. Sai suka kama ta, suka yi ta dukansa, suka sasa a mota. Sai Sarki Mai Musa ya kira Provost Yaya, ya ce mara ya je ya ji me yake faruwa wurin. Sai Provost ya je bayan kasa ya ji me yake faruwa, ya musu magana, ba su ji maganan yayan ba, sai suka kama dukan yayan.
Ah, shi yayan ma duka ga mishi?
Duka suka mar tun kafin su sasa a mota, sun yi laushi ya yi tukuna suka sasa a mota.
Wa ya kira yayan ya je same su?
Sarki Mai Musa ne ya kira shi ya je ya ji me yake faruwa aka kama Baba.
Ok, bayan an kama Baba da gatari kenan. Yaya ya je ya ji me zai faru?
Sarki Mai Musa ne ya kira sai ya je ya ce mara ya je ya ji me reporting.
Yayan me suka kama shi?
Shi ya je ne ya ji menene makasudin wannan abin da ya faru aka kama baban. Shi ne sai suka kama shi suka fara dukan shi.
To yanzu gashi mun gan su a asibiti. Me ya kawo su asibitin?
Asibiti duka aka yi ta musu a Tandari, ba kullum duka ake musu. Mu kanmu ma kwana kusan kwana 3 ko 4 ma ba mu gansu ba. Aka ce mu kanmu mun je a kama mu wanda suka je visiting din.
Ok, dukkan su biyu aka daka?
Dukkan su biyu aka daka. Sarki ya wulakanta mu a cikin Tandarin nan, ya maida mu kaman ba kowa bane a Tandari da uniform namu.
Ba kwa ma zuwa in kun je dubiya baya barin ku?
In mun je faɗin baya barin mu, sai da abu ya fara tsami tukuna ya fara barin mu.
To na ji jama'a cikin asibiti suna cewa har akwai wanda ma ya rasa ransa, shi kuma me ya faru?
Akwai wanda ya rasa ransa, shi da suka je kamawa ne, jama'a ne suka taru a anguwan, a shi security mutane suna mar harbi, sai anti-social bike suka harbi sama, sai shi ma sai harbi sama, irin a buɗa ma ma'aikata hanyar su tafi. Kawai sai suka ce wane ya harbi, wane ya harbi, shi ne suka ƙara rasa da proposal, suka ce ai shi ya san wanda ya harbin ai, sai suka tafi da shi.
To ina hiran da ake yi na akwai wanda ya rasa ransa, shi kuma me ya same shi?
Akwai wanda ya rasa ransa, duka aka yi da marshi ma. An shi abin da ya sa ma aka sar ba su kama sa ba shi anti-social bike din. Sai aka kira Mai Musa da muka je RR din. Sai shi suka ce wai ina wanda ya yi laifin? Suka ce wanda ya yi laifin wannan ba sai dai mu nemo shi. Suka ce to dole sai mun nemo wanda ya yi laifin, za a bar wa'annan guda biyu wanda ba ruwan su. Muka ce to, muka kira wayan shi bai shiga ba, muka yi ta trying sai da ya shiga. Sai sarkin a mazan ma babansa yake, kawunsa ne. Sai sarki sai ya kira sa, Mai Musa kenan, sai ya kira sa wanda ya yi laifin, ya ce mar ka zo bakin RR ka same ni a cikin shi abin da yake tafiya, kuma sai ka zo za a bar wa'annan, sai ya samu maslaha. Yaron nan da kafansa da lafiyansa ya tashi ya zo bakin RR, ya shiga cikin RR, muka mika sa. Sai suka ce mana aike sun sai gobe, su wannan ma ba za a bar su ba. Suka ce mana wa'annan ma ba za a bar su ba sai gobe. Muka zo gobe suka ƙara daga mu, muka zo gobe suka ƙara daga mu, haka suka yi ta wulakanta mu. Ranar Ladi suka ce mu zo, mun zo ranar Ladi, sarkin ma ya kiya ma kula mu.
Yanzu abin da nake son ji a wajenka shine, shi wanda ya rasa ransa din rashin lafiya ne ya cikin waya?
Duka ne kawai tsantsa aka mar, da lafiyansa ya zo, da kafansa ya zo RR.
Duka? Duka ne kashe sa?
Dukansa a cikin wannan.
Wani irin duka aka mishi?
Immigration ne zai stabbing case nasa da takalmi sa jangal ɗin nan. Ya zo ya haɗa kansa da gini. Kansa nan ya kumbura. Ya zo gaba ɗaya bai da lafiya.
Ina da ina immigration ne ya buga mishi?
Kan a goshi ne ya mara a goshi.
Da ya mara a gwiwansa.
Ok, goshi da gwiwa immigration buga mishi
Sai samin da ya haɗa, ya buge ƙirjinsa da takalmi, ya haɗa gini nan nasa ya kumbura.
Bai samu treatment ba?
Bai samu treatment, dukkan su ba wanda suka samu treatment.
Sai yau aka kawo su asibiti?
Sai yau. Jiya a RR wani ya zo ya ce mana wai wannan yaron yana buƙatar treatment, wai mu je mu siya mar maganin da zai samu relief. Muka ce mu likitoci kun zo kun kawo muku mutum da lafiyarsa kuma ku je mu yi masa.
Kaman kwanan su nawa ne a Tandari?
Kwanan su 6 ne.
Ok, to ba damuwa. Thank you. Mun gode, officer.